Madubi, shirin nan da a ciki muka so makaranta littafin Rayuwar Hibba wanda Hafsat A. Ladan ta wallafa. Kuma idan masu sauraro za suna gabata, mun kwana ne inda muka ji yadda Hibba da mahaifiyarta suke a cikin wani mawuyacin hali. Har muka ji mahaifiyar Hibban na cewa, haƙiƙa a kullum ina roƙon Allah ya bani aron dogon numfashi wanda zan ga aurenki uwata, in ga ‘ya'yanki har jikokinki ma, don haɗa zuri'ar da zan yi alfahari da ita, ta zame min sanyin idaniya ko don yawan gorin da ake min na rashin dangi, na san kuma Allah zai cika min muradina. Don haka ki daina sanya wa ranki damuwa don gudun kada wani ciwon ya shige ki. Muka ji yadda Hibba ta ja ajiyar zuciya sannan ta miƙe jiri na kwasarta, sam ta manta ma da ciwon da take ciki. Muka ji Umma ta buɗe baki za ta yi magana, Hibba ta katse ta, addu'a kawai za ki yi Umma, Allah zai kiyaye abun da kike gudu. Sai kawai ta juya ta fice a hankali saboda rashin ƙarfin jiki na ciwo da kuma yunwa wanda yake haifar mata da jiri. Amma a haka ta fice tana raba hanya, idan ta ji za ta faɗi sai ta tsaya ta dafe bango sannan gaba. Sai su gina Alhaji mai kuɗi ba wani nisa ne sosai ba, gida ne babba wanda daga gani ka san mamallakinsa mai kuɗin gaske ne. Gini irin na alfarma baya ga girman gidan. Matar da ke mulkar gidan guda ɗaya ce, wato Hajiya Azima da 'ya'yanta guda uku. Babban ɗa a gidan shine Saifullahi, wanda su Kairat da Hutu kuma 'yan boko, kasancewar daga uwar har uban bokon ya ratsa su. Alhaji mai kuɗi babban ɗan siyasa ne, yawanci yana Abuja, ya riƙe muƙadas daga muƙamin ɗan majalisar dattawa ba. Hajiya Azima ma ma'aikaciya ce a babban asibiti. Saifu ya kammala digiri ɗinsa a ƙasar Jamus a ɓangaren accounting, yanzu haka bai fi wata 6 da dawowa ba. Yana hutawa ne kafin ya fara zuwa aiki. Kasancewarsa ɗan manya, tun kafin ya kammala mahaifinsa ya sama masa gurbin aiki a babban ba su da ɓangaren da ta zaɓa. To, har babban falon gidan Hibba ta isa, kasancewarsu kamar 'yan gida, tunda kusan shekaru 2 kenan mahaifiyarta na aiki a gidan, kuma ita ma Hibban wata rana ita ke wakiltar umman ta je. Hajiya Azima hakimce bisa kujera 3-seater da remote a hannunta. Hamshakiyar mace isasshiya wadda kallo ɗaya za ka yi mata kasancewa mace ce mai izza da taƙama sannan mara wasa, duk da a wani fannin sassauƙa ce idan ta so. Sai Mina akan wata kujera kwance tana danne-danne a waya. Hibba ta shiga da sallama ta ƙarasa har kusa da Hajiya Aziman ta durƙusa. Hajiya Azima ta shiga binta da kallo har ta gaida ta ta amsa cikin ginshirar da ta zame mata al'ada, sannan ta ɗora da cewa, ya jikin umma taki? Hibba ta amsa da sauƙi. Sannan ta ce, ke kuma fa ya naki jikin? Da fatan kin ji sauƙi, don na gaji da rashin ‘yar aiki, mun kasa natsuwa mu ci abincin kirki, gaskiya mun gaji. Kan Hibba a ƙasa ta ce, wallahi Hajiya, mu duka ni da Umma a kwance muke, shi yasa kika ji shiru, amma ki yi haƙuri, ni zan dawo ko zuwa jibi ne idan na sake samun afuwa. Hajiya Azima ta gyaɗa kai don tana son aikin su Hibba, saboda su kaɗai ne ita da ‘ya'yanta suke iya cin abincinsu saboda tsaftarsu da iya sarrafa girki, musamman uban ƙaƙale Sefu. Girkinsu kaɗai ke iya ci, shi yasa take riƙe da su. Sai ta ce, ya kamata kam ki dawo, tunda kin san ita ummanki ba yanzu ba sai ta sauke nauyin da take ɗauke da shi. Amma yanzu lafiya na ganki? Hibba ta sake ƙasa da murya. Taimako za ki yi mana Hajiya, wallahi tun jiya rabonmu da abinci ga ciwo. Hajiya Azima ta tausaya matuƙa, don haka ta ce, a sha, to me ya hana ki zo da wuri, zama da yunwa ai ba zai yiwu ba. Hibba ta ce, a kwance nake tun safin, yanzu ma rarrafowa na yi da ƙyar na zo.
Hajiya ta ringa girgiza kai sannan ta ƙwala wa Talatu kira. Tsohuwa ce wadda ita ma aikace-aikacen take yi wa hajiyar kamar wanke-wanke, shara da sauransu. Talatu ta shigo da sauri ta durƙusa. Hajiya ta ce, "Na san akwai abinci a kicin ko?" Talatu ta gyaɗa kai, "Eh, akwai hajiya." Sai hajiya ta kalli Hibba ta ce, "To ku je da Hibba ki zuba mata wanda zai ishe su." Talatu ta amsa ta miƙe, Hibba ma ta miƙe bayan ta yi wa hajiya godiya ta rufa wa Talatu baya. Ƙaton flas Talatu ta samu ta cika wa Hibba da shinkafa da miyar da ta dafa wadda ta ji naman kaji. Dama idan Umma ko Hibba ba su zo ba, Talatu kawai hajiya ta yadda ta yi musu girki su ci. Kasancewar sun kusa shekara 7 tare da ita, kuma tsohuwa ce mai tsafta, yanzu kuma girma ya hana ta iya girkin sosai. Gashi hajiya da Saifu suna son abinci mai daɗi mai tsafta, saboda masifaffiyar tsaftar Saifu baya iya cin abincin kowa sai na hajiyarsa ko na Talatu. Idan ka ga ya ci a lalura ne, to sai zuwan Umma ya lura da tsaftata, sannan ya ci girkin ta ya ji ɗanɗano sai ya amince da ita, sai kuma ɗiyar ta Hibba wadda ita ma gwana ce ta tsaftar da iya sarrafa girkin tun da renon Umma ce. Ko laluran nan da ta hana su zuwa Saifu bai yadda ya ci girkin Talatu ba. Ya gwammace ya fita waje ya samo a restaurant ko kuma hajiyar da kanta ta girka masa ko ƙannansa. Duk da su ‘yan hutu ne ba sa aikin komai ba su ma iya ba. Hajiya na masifar son Saifu wanda ya sa ba ta son rabuwa da Umma ko don girkin da ɗanta zai ci hankalinsa a kwance. To bayan Talatu ta zuba mata abincin sannan ta zuba mata haɗaɗɗen farfesu a wani flas ɗin. Jikin Hibba na rawa ta amsa, cikin tana ci gaba da ƙugi wanda har Talatu tana juyowa. Da ringa kallonta cikin tausayawa da hanzari Hibba ta nufi hanyar ficewa tana fatan fita daga gidan ba tare da ta yi tozali da mutumin da take gudun zuwa gidan a dominsa ba. Sai dai kuma kash, fatanta bai samu ba domin tana bin kwarido ɗin da zai sada ta da hanyar fita harabar gidan wanda a nan hanyar ɗakinsa take kawai sai gashi ya fito daga sashen nasa sanye da jallabiya ruwan toka da alama ma daga bacci ya tashi. Ya kwatsura mata idanunsa da ke lumshe cikin sha'awa da mayata yana wani murmushi yayin da gaban Hibba ya buga da ƙarfin gaske jikinta ya soma rawa. Dama ga jiki babu ƙwari ga yunwa sai rawar jikin ta ƙaru. Dole ta durƙushe ta dire fulasan hannunta don tabbas ta ci gaba da riƙonsu za su iya zubewa. Murya tana rawa ta ce, "Ina wuni?" Sai washe baki yana aika mata wani shu'umin kallo ya ce, "Lafiya ƙalau Hibba, kwana biyu kin guje mu." Ta yi shiru bata ce komai ba sai shine ya ci gaba, "Ko da yake hajiya ta ce umman ki ce ba lafiya ko?" Hibba ta yi saurin da cewa, "Eh, hada nima." Ya ɗan buɗe ido, "Ayya, ke ma baki da lafiya, shi yasa naga kin fara idon ki yayi ja." Ya faɗa yana ƙoƙarin kai hannu jikinta da niyyar taɓawa. Sai ta yi hanzarin miƙewa tana ɗaukar flas ɗin da ta ajiye ta nufi hanyar ficewa ba tare da ta sake ce masa uffan ba. Sai ya bi ta da kallo cikin zalama da matsananciyar sha'awar yarinyar. Duk da a cikin hijabi take bai hana bayyana kyakkyawar ƙira jikinta ba. Ya lumshe ido ya buɗe yana cewa a fili, "Hibba, ba zan iya ƙyale ki ba ko ta halin yaya sai na kawar da kwalamata a kanki. Na daɗe ban ga macen da ta ɗauki hankali na irin ki ba Hibba." Ya faɗi sunan da sauti sosai sannan ya girgiza kai yana murmushi ya nufi cikin gidan nasu. To ita kuwa Hibba har ta kusa isa gida hankalinta bai gama kwanciya ba, ƙirjinta bai bar bugu ba, kazalika rawar jikin bai bata ba. Sai ta shigo sauran gidansu sannan ta ja ta tsaya tana daidaita natsuwarta don gudun tashin hankalin ummanta. Sai lokacin ta lura zufa take sosai duk da sanyi ake a garin, tana matuƙar tsoron gamuwarta da wannan taliki Saifu. Wanda Mummunan manufarsa a kanta. Shi yasa ko kusan ba ta so alaƙa ko da ta kallo ce ta haɗa su. Don kallonsa kaɗai ya isa horo a gare ta, da zarar ta gan shi kamar ta ga mala'ikan mutuwa. Gashi kuma gidansu ya riga ya zama majinginarsu, gurin zuwansu kuma mafakarsu. Kenan sai dai ta yi ta roƙon Allah ya nisanta tsakaninta da shi. Ta yi sallama, babu kowa a tsakar gidan, don haka ta wuce ɗakin su. Yadda ta fita ta bar Umma haka ta iske ta. Umma na ganin Hibba ta yi saurin haɗe kukan da take yi game da sanya hannu tana goge wanda ya wanke mata fuska. Don ba ta so Hibba ta fahimci halin da take ciki, amma ina, tuni ta gano wani irin kunci da ɗaci suka tokare mata makogwaro. A duniya babu abin da take so irin ta ga walwala da farin cikin mahaifiyarta, amma ta rasa hanyar da za ta bi don samo mata su. Tun taso wata tana lura walwalar umman ta kaɗan ce, wannan ke dama wa Hibba lissafi. Komai a duniya ya yi mata kunci, ta nemi tata natsuwar ta rasa. Hibba yarinya ce mai kula, mai matuƙar nuna ƙauna ga tana son kasancewa da ita a kowane lokaci, domin tun tasowata da ita ta saba tare suke komai na rayuwa har ta girma. Makaranta kawai ke raba su sai aikin Umma. Karatun ma albashin umman ke riƙe da shi, ba domin shi ba karatun ma ba zai samu ba. Ko dawowa ta yi Umma na gidan aikin, shiryawa take ta bi ta su yi aikin su gama tare su dawo tare. Hibba na matuƙar son karatun ta fiye da komai a rayuwa, ta riƙe shi da gaske don a ganin ta shine gatanta ita da mahaifiyarta. Tana muradin ta yi karatu mai zurfi don ta sami aikin da za ta riƙe kanta da mahaifiyarta, ta faranta wa ummanta, ta ji yadda ita daɗin da ta rasa tsawon lokaci. To amma wani lokacin jikinta na yin sanyi idan ta tuno cewa karatun na yanzu gata yake buƙata, ita kuwa ba ta da tallafin kowa sai na ummanta, wanda a ɗan albashin da ƙyar ake iya yaga a biya kuɗin makaranta. Hibba na da ƙwaƙwalwa sosai, to amma shi kansa karatun sai da natsuwa yake shiga sosai, shi yasa kaifin basirar ta tabbata bai tasiri ba, saboda tunani da damuwa bisa ga halin da suke ciki. A hankali ta dire flas ɗin ta zauna gefen daman Umma, ta sanya hannu ta tado ta zaune tana binta da kallon tausayi cikin ya fara'ar da bata kai zuci ba. Umma ta ce, "Uwata, an samo kenan?" Ta gyaɗa kai, "An samo. Umma, ta wannan ɓangaren kin san Hajiya ba ta da laifi, sai dai na ga ta damu da rashin dawowar mu aiki har tana faɗin ta gaji." Sai Umma ta zara ido da cewa, "Don Allah ta yi haƙuri, baki sanar da ita mu duka a kwance muke ba." Umma ta rausayar da kai, "Aike daman ta san halin da kike ciki, ni take magana, amma na ce mata zuwa jibi zan dawo idan na warware." Umma ta gyaɗa kai sannan ta ce, "Amma dai ba ku haɗu da Saifu ba ko?" Hibba ta ɗaga kai, "Eh, ina zaton baya nan." Sai hankalin Umma ya kwanta, ta ce, "Na ji daɗi, ki ci gaba da taka tsantsan da shi uwata, ba kirki gare kuma mahaifiyarsa ba ta son ta tsawatan masa. Har zuwa san da Allah zai sauke ni lafiya na karɓi aiki na ki dawo gida hankali na sai ya fi kwanciya. Ina tattalin mutuncin ki uwata, ba na son abin da zai taɓa shi har zuwa ranar da zan aurar da ki. Don Allah ki taya ni kare shi duk da na san ki cike da bai." Hibba ta ji idan tana neman kawo ruwa. A sanye ta ce, "Insha Allahu Umma zan kula, amma ki daina sanya damuwa a ranki, ki ringa duba da halin da kike ciki. Don girman Allah ki daina yawan tunani, kada ki samu matsala, ke kaɗai nake da ita fa a duniya. Umma ta kamo ta jikinta tana cewa, "Ni ma ke kaɗai nake da ita uwata, ita damuwa da kike gani wani lokacin yin kanta take yi, amma duk da haka zan kula sosai." Daga nan Hibba ta janyo flask ta buɗe, ta ɗauko filet ta zuba musu, ita da ummanta suka fara ci. Kamar sace da baka saboda bakar yunwar da ke kwakularsu. Sai dai kafin ta gama sai ga umma na sheƙa amai saboda yunwar da ta tara. Hibba ta riƙo ta sosai a jikinta har ta gama tana mata sannu, sannan ta goge mata baki ta ce ta kwanta ta huta. Ita kuma ta hau aikin gyara gurin cikin tausayin rayuwarsu ita da mahaifiyarta. Bayan ta gama tsaftace gurin ta dawo ɗakin, tana jiyo hira Antilami da abbansu a ɗakin suna dariya har da cewa. Ta zauna a gefen ummanta wadda ke sauke numfashi da ƙyar da ƙyar. A sanye ta ce, "Umma, ko dai gurin Muhammad mai kemis ya zo ya duba ki?" Umma ta girgiza kai. Murya can ƙasa ta ce, "Idan ma ya zo, ina muke da kuɗin sa? Uwa ta ƙyale ni, shi ciki idan ya tsufa dama sai a hankali." Binsa da kallo, shi ma ɗin itan ya zuba wa ido, amma saɓanin ita don shi yana kallonta damuwa ta bayyana a fuskarsa. Kamal, ta ambata sunan da murya mai bayyana farin ciki. Hibba, shi ma ya amsa lokacin da ya iso dab da ita. "Kin yi ciwo ne Hibba na ganki haka kin rame, idanunki sun yi ja sun zurma, me yake faruwa?" Muryar sana bayyana da damuwa da tausayi haɗi da ƙauna. Sai ran Hibba ya yi sanyi, ta sani a duniya bayan ummanta ba ta da masoyi irin Kamaluddin, wanda shekaru 2 kenan da haɗuwarsu. A waɗannan shekarun ba za ta iya ƙayyade wahalar da Kamalu ke yi da ita da mahaifiyarta ba, duk ko da cewa shi ma ɗin ba ƙarfi gare su ba, ɗan makaranta ne, sana'a ma buga-buga ce, gidansu kuma ba wasu mawadata ba ne, amma Kamal na da wadatacciyar zuciya mai alheri ga kowa, balle abin da yake waso mara iyaka wato Hibba. Ƙauna ce daga inda Allah wadda ta faru ba don wani sanadi ko sila ba, so ne tsantsa a zuciya mai tafe da ƙauna da jin ƙai, shi yasa a duniya Hibba ba ta da abun so irin Kamal. Ko da wasa bata taɓa bai wani ɗa namiji fuska ba, balle har alaƙa ta shiga tsakaninsu. Ta riga ta gama dahuwa a soyayya bawan Allah Kamal. Kamal ya sake tausasa murya yana cewa, "Baki da lafiya Hibba, amma baki sanar da ni ba?" Sai a lokacin ta ɗago suka haɗa ido ta ce, "Wa ya gaya maka?" Tana direwa ya ɗora, "Jikinki da yanayinki shi ya bayyana haka. Hibba, daure ki sanar da ni, me yasa zaki ɓoye min alhali kin san na fi kowa buƙatar lafiyar ki bayan umma?" Hibba ta ɗan yi murmushi. "Ai min afuwa, ba ka zo ba ne shi yasa ba ka sani ba, ka san kuma ba ni da waya balle na sanar da kai. Zazzaɓi ne da ciwon kai, amma na samu sauƙi." Tausayi ya bayyana a fuskar Kamal, ya zuba mata ido cikin tausaya wa yarinyar. Ya ce, "Allah ya yi miki Hibba, yanzu ina kika nufa da magariban nan?" Da rausayar da kai, "Umma ce ba ta jin daɗi, shine zan je gurin Muhammad mai chemist ya ba ta magani." Sai ya girgiza kai, "Ayya, umma ma ba ta da lafiya, ko dai haihuwa ce, ai gwara a je asibiti." Ta ce, "A'a, yanayin jikin ne kawai." Ya juya yana cewa, "Ke ma ba ki jin daɗi, koma gida yanzu zan je na taho da likita." Za ta yi magana, yi mata wani kallo da cewa, "Ba na son musu, ki koma gida na ce." Sai ta juya a sanyaye tana bin sa da kallon ƙauna. Allah sarki, masoyi mai daɗi, wato duk inda ka kai ga maƙiya ba ka rasa masoyi a duniya. To masu sauraro, bari mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba.